Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labarinmu na sashen Hausa da ni Halimatu Bukari na rubuta kuma zan karanta muku. Haka labarinmu na farko, a wannan lokaci da muke ciki da yawanci kakan ganin mutane suna aiki da wannan magani na addinin Musulunci wanda ake saida su a cikin shaguna daban-daban. Abokan aikin mu kuma ba su zamna ba, suka yi hira da ɗaya daga cikin wannan da suke saida wa'annan maganuka don jin muhimmancin su da ingancin su da kuma jin ainihin wa'annan magani. Ga dai abin da yake ce mana.
Akwai magunguna da yawa wanda ake yi wanda ya shahi ɓangaren harkar sihiri, iskoki da sauran cutuka da abin da ya kama da wannan. Tunda akwai cutukan da in ka tai likita za a diba, a yi visit, a diba a cewa lalle su ce su su gani ciwon ba. Kuma kai ka san baka da lafiya, amma ka san cikin jikinka kana jin ciwo, amma su za su yi visit sama da ƙasa a ce babu ciwo. Kenan dole sai ka kuma ka yi wannan treatment, domin akwai ciwon iska cikin jikinka, gidan likita ba a ganin shi. In akwai ciwon shaidani a cikin jikinka, gidan likita ba a ganin shi. Da abun da ya kama da wannan, in akwai shi cikin jikinka ba a ganin shi. Sauran likitocin ma su ga ce muku ma ku komo ku yi magunguna na wannan traditional kinga na musuluncin ga. Misali yanzu wani yana da infection, yana ta yi likita, ta likita, tunda akwai infection, akwai abubuwan da ke sa shi. Akwai wanda shi iska in yana tare da shi ko wani sihiri yana sa maka ciwo na infection kenan, sai kai traité, kai traité, ya ki karewa. To in kan nemi ɗiyan zaitun, kwaftan zaitun, kan nemi ɗiyan habbatu sauda da ɗiyan hilba, sai ka gama wannan, sai ka dafa shi. Idan ka dafa shi, zaka mila shi kamar ruwanka na sha, kuma kana kama ruwa da shi. Bi iznillahi ta'ala, duk wani irin infection ne ke damun mutum, inda yana traité da wannan zai karewa. Bangaren diabetes duk yana yi, duka abu yana magani da yawa wannan abubuwa. Domin su habbatu sauda ɗaya ma in an ɗauka tana maganin komi da komi, sai dai mutuwa ba ta magani. Kuma abin da aka ce maka yana maganin komi komi, kenan kowane irin ciwo yana iya maganin shi. Wannan magunguna sun samu tushe, sun samu dalili a Alkur'ani ko da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya muna bayanin magungunan ga, Qur'ani ya kawo muna bayanin magungunan ga. Ba lokaci da adda kai balantana mu kawo muku ayoyi da hadisai wanda ke magana bisa wannan. Amma ala kulli halin kowa ya san da Qur'ani ya yi magana bisa wannan, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana bisa wannan. To abin da za mu kira ga al'umma shine dai ai hattara, tunda akwai wa'anda kana ganin suna sai da wanga irin magunguna ba ilimin kansu ba gare shi. Ka tai ka ce ga abin da ke maka ciwo, sai ɗauki wani wanda ba shi ba a baka, yana iya kawo maka wata illa. Kenan ai hattara a san da ake neman magani, ka san wani wanda zaka tai ka nemi maganin ka. Ba kowa ka gani yana sai da magani ba ka tai ka ɗauka ka sa cikin jikinka, ballantana abin da ake sha. Wannan babban hatari ne, ka ɗauki duk abin da ka samu ka sa cikin cikinka ba tare ka san wane ne ke baka shi ba.
To madalla, matasa su ma ba a bar su baya ba a cikin wannan hutu da muke wajen yin ƙananan sana'o'i. Ga dai rahoton mu ɗauke daga abokan aikinmu. A wannan lokaci da dama a cikin kasuwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai da kuma bisa kan tituna da yawanci akan ganin masu
Duk da wani aiki wanda ɓangare na aikin hannu ne, inda da fata ake yin shi, kai bakin gwargwadon hali dai muna kwatanta. Kamar yanzu, kamar gashi.
A wannan lokaci da dama a cikin kasuwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai da kuma bisa kan tituna da yawanci akan ganin masu saida gujiya ɗanya da kuma masara ɗanya. Wannan masara da gujiya suna cikin abincin da ake nomawa a cikin rani. Musamman a cikin wannan hutu da muke ciki, kakan gani matasa maza da mata suna ƙoƙarin yin wannan ƙanana ƙananan sana'o'i don guje ma zaman banza. Sana'a ba ta da kaɗan. Fatu fata tana da amfani musamman ga wanda ya iya sarrafa ta. A dangance da haka ne muka gewaya a nan artisanat wadda take can Wadata don ganin yadda suke sarrafa fata zuwa wajen yin takalmi da kuma ceinture da sauransu. Ga dai ɗaya daga cikin ma'aikacin wannan fata da yake faɗi mana yadda yake yin aikin shi.
Duk da wani aiki wanda ɓangare na aikin hannu ne, inda da fata ake yin shi, kai bakin gwargwadon hali dai muna kwatanta. Kamar yanzu, kamar gashi wanga takalmi ne na fata mai, amma ƙasan nashi na kausu ne. Kamar wanda ake da talon na roba ne. Akwai wanda muke yi wanda duka ƙasan talon ne na ƙirgi da muke yi, kamar duka fata ce. Ga wani shi kuma wanga wanda ke gani, wanga shi kuma na gargajiya ne, tradition. Shi kuma haksan shi duka talon ne muke yi, duka fata ce muke yi, ƙasa ƙirgi. Wani ƙirgin da ke gani na saniya, da shi ake yin talon na wanga takalmin. Shi kuma in mun kai shi valeur kin shi muna saida shi kamar 7500, shi har na jika 100 irin shi akwai, saman hawa hawa ne.
Shi wanga ana shi har jika 100 har 150, ba shi da adadin kuɗi wanga, saboda kamar aiki ne catégorie catégorie. In ka zaka da moyen kinka sai, amma in har na 500 akwai irin nashi. Wanda ke ganin takalmi, akwai wanda shine ake ce ma takalmi suka dubu, wanda ana yin shi yana da ɗiya, akwai wanda ake har da zinariya ake sa a bisa gare shi. Kenan ça dépend da irin aikin da an kai ma takalmi. Mun wanga takalmi dai na zamani tafi ta hakan wanda muke yi, muna saida jika 5, ana yin su ma iri modèle iri iri, jika 5, jika 10 har zuwa jika 25, babu irin wanda abin ga. Kuma muna yin soulier, muna yin babouche, babu dai abin da ba mu yi kamar ɓangaren takalmi na hwata kwa. Kuma ana yin design na mata iri iri, akwai har da talon ma muna yi na mata iri iri da suke muna abin ga, irin wanda ake kawo daga ƙasashen waje. Mai yanzu mu ma wannan artisanat muna fabriquer kin su talon, in dogo kake so, in gajere kake so, babu irin wanda ba a yi na mata. Muna yin su ensemble tare da sac da pochette, duka muna yin su nan Village Artisanal. In kuna son na hwata, in kuma kuna son kamar ku kawo tissu atamfa hakan ga a gama duka, duka wannan muna yin su nan Village Artisanal. Ni kira na ga matasa, shi karatu wajibi ne mutum ya samu ilimi. Ilimi yana da amfani ga ɗan adam, saboda ko aikin hannu za ya kamata a ce ka samu ilimi. In kana da ilimi za ka yi shi, sa'an nan za ka ci amfanin shi. Mais amma ga matashi shi dogara shi ce ila dole sai aikin gwamnati za ka taya ka dogara da shi. Akwai aikin hannun da za ku in ka same shi yana yi maka ma aikin service kin da kake buƙatar ka cimma, saboda duk buƙatar ka ta rayuwa insha Allah da dai gwargwadon hali dai kana iya ka buɗe daga ciki. Ka gani kamar yanzu a ce matashi ka tashi cikin gida ka dogara kullum ka zamna sai kana jiran aikin biro, sai ladda ka samu aiki za ka taya ka yi biro. Lokacin nan da za ka ɓata bakin ƙofa kana ta ɓata lokacin ka ga banza, ka zo ka koyi aikin hannu. Aikin hannun nan in ka koyi shi, shina dépanner kinka, shina kare maka abubuwa da dama, har ka zo ka taimaka ma na gaba gare ka da ƴan uwa da dangi har da tsohi, kowa shi samu amfanin albarkacin nan. Amma in ka ce sai ka jira sai lokacin da ka samu aikin gwamnati, yanzu aikin gwamnati nan bai samu ke ga an yi asara. Lokacin da ka ɓata bayan nan baka samu wani karuwa gare shi ba, kuma gaban ma inda zaka kenan kaga ta lalace. Amma yanzu in ka samu aikin hannun nan, ko ka tayi gaba kaga ta lohe kenan, dole sai ka wuce mitar ka koma bisa aikin hannun nan naka da ka koya, kuma kai continue kuma kai rayuwar ka yadda ya kamata. To shi kuma wannan abun da ya kawo wannan rashin ɗaukar darajar hwata inda ya kawo ba da gare mu nan ma'aikatan hannu na Nijar, saboda Nijar duka hwata in an ka ce kamar hwata da gare mu Nijar, sai mu 'yan Nijar ne za mu aiki ta tamu Nijar yawa. Saboda Nijar muna da dabbobi kuma muna cin naman dabbobi da yawa. Nan Nijar muna da hwata fiye da yadda kuke zato. In kamar yanzu an ka ce hwatar da ake yanka Nijar duka Nijar ɗaya ce za ta aiki da hwata, hwata ta yi mana yawan Nijar. Lokacin da kun ga hwata nan tana daraja, kamfanuka na ƙasar waje, Najeriya akwai kamfanuka manya da suke turo kuɗi ana zakkuwa ana sayan hwata. Hwata lokacin nan tana daraja, amma yanzu wa'annan kamfanukan duka sun bar aiki, sun mutu. Kenan yanzu hwata ba a ɗaukar ta. Mu ma nan da kanmu masu aiki mu ne ake, mu ma ne da ƙoƙari Nijar muna aikin hannu, shi yasa ma hwata tana rage. In ba haka nan ba hwata in an ka yanka sai dai a bar ta nan gida dai ta lalace. Saboda kamfanukan da kawo kuɗi hwarin ana zakkuwa a sai hwata ta miliyar guda na Nijar ba ma ta isa. To amma yanzu ba ko ta miliyan 10 ba a saye. In ma an saye sai dai kamar wa'anda mu masu aikin hannu, masu aikin sakwato, wa'anda daga Najeriya su ma ma'aikata ne kamar mu, su ne ke turo kuɗi yanzu a sai musu hwata. Shi yasa ga hannun hwata ki ga ta faɗi, yanzu ba a son hwata. Mu ma nan daga na ƙarshe guda an kawo mana sai ki gani tari guda ne ta ishe mu kenan, duk aikin da za mu yi ga shekara ba mu iya canye ta. Shi ke sa yanzu balar kan hwata ta faɗi ba kamar hwarin ba.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko da wanda suka kama muna muka gabatar da labaran zuwa gare ku, muke ce muku tarbe mu gobe ɗauke da wasu sabbin labaru. Ma'assalam.
Ya bismillah.